Shugabanci. Kaga shi ma amana ne, idan mutane suka yarda ka zama shugabansu, to wannan amana ta fi kowace girma, ta fi kowace faɗi. Shi yasa Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Allah yana ba ku umarni ku da amanoni ga masu ita, idan za ku hukunci tsakankanin mutane to ku yi da adalci. Kaga wannan yana magana ne da shugabanni. Kuma inda za mu gane muhimmancin riƙon amana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suke yunƙurin kashe shi, hatta waɗannan da suke yunƙurin kashe shi bai iya ci musu amana. Akwai kayayyakin amanoni a hannunsa nasu, amma da zai hijira ya ce Sayyidina Ali ga kayansu ne, in ya zo ka ba su. Su ba suka haɗo baki za a kashe shi, amma ya ce Sayyidina Ali ya ba su amanoninsu. Kaga wannan yana nuna muhimmancin amana, kuma rashin amana kaɗai yana iya kawo tasgaro ga rayuwar al'umma kamar yadda muke gani a yau. Shi ne sai Ubangiji ya ce wa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitina, ku sani cewa ‘ya'yanku a dukiyoyinku da ‘ya'yanku fitina ne, fitina ne. Malamai suka ce fitina a nan ma'ana Allah ne ba ku su don ya jarrabe ku. Fitina a nan kaman kenan jarrabawa ce, ‘ya'ya dukiyoyinku da ‘ya'yanku jarrabawa ce. Wasu malaman kuma suna ganin fitina a nan wato ‘ya'yanku da matanku, kaman alaƙarsu da ayar da baya shine da ‘ya'yanku da matanku fitina ne saboda ne su suke sa ku ku ci amana. Inda ka ga yi magana ayar amana sai ce to fa ku sani ‘ya'yanku da matanku a fitina saboda ne suna sa ku ku ci amana. Ai za ka ga mafi yawan waɗanda suke sa ɗan adam ya ci amana ‘ya'ya ne da mata. Yana cin amana ne don ya ciyar da su. Wani yana cin amana ne ba don ya rasa abin da zai ci da matansa da ‘ya'ya ba, a'a, wai don kada su yi talauci. Zai ta cin amanar dukiyar mutane, ya bar mutane cikin fatara da talauci wai don kar ‘ya'yansa da matansa bayan ya mutu su shiga talauci. Wani kuma akwai maganar malamai da ta nuna fitina a nan shine suna hana ku bin dokokin Allah, suna shagaltar da ku daga bin Allah. Kaga wannan su ne fitinar kenan kamar yadda ya faɗa a can cikin Suratut Taghabun, inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Kaga a can saboda ba wannan ba cikin suratul munafiqin, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku masu imani, kada ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku, su ɗauke muku hankali daga zikirin Allah. Kaga da 'ya'ya da dukiya fitinarsu suna iya hana mutum bin Allah yadda ya kamata, suna iya hana mutum tsaida wato zikirin Allah shine sallah ke. Musamman dukiya tana da shagaltar da mutum. Idan mutum ya shiga hayaniya ta dukiya ta kasuwanci, wani sai kaga wannan yana hana shi tsaida sallah, yana hana shi sallar jami'i. Shi yasa Allah ya yabi muminai, yana magana akan ɗakin Allah ya ce fihi rijal la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah. A Cikinsa akwai wasu mutane wanda wato a kasuwancinsu ko cinikinsu baya shagaltar da su daga wato zikirin Allah, shine sallah ke. Abin da Ubangiji yake so nuna mana a nan shine ‘ya'ya da dukiya fitina ce, jarrabawa ce Allah ya ba, ya ga za ka iya cinyewa. Idan suka hana ka bin Allah, to kaga baka ci jarrabawa ba ke. Sau da yawa dukiya za ka ko bata hana ka ibada, to kuma sai shaiɗan ya zo ya amfani da wannan damar ya hana ka taimako, sai ya riƙa tsoratar da kai talauci. In an yi sa'a ma baka ci haram ba wajen domin ka tara dukiya. Haka yaya suna hana mutane bin Allah, suna hana mutum, suna hana mutane jihadi. Tunanin ‘ya'ya, tunanin dukiya. Shi yasa malamai suke cewa alwaladu mabkhala majibala. Shi ɗa a guri ne, wato abu ne da yake sa rowa, abu ne da yake sa tsoro. Da yawa za ka ga mutum farko farkon fara dukiyarsa kafin ya tara ‘ya'ya yana da kyauta da sadaka da jin kan mutane, amma yana fara tara ‘ya'ya to sai ‘ya'ya su sa shi rowa, sai shaiɗan ya amfani da damar ya ce kai ma fa ‘ya'yanka sun taso, yanzu in ka rabar da dukiyar ta ƙare bayan ka mutu ‘ya'yanka suka zauna da talauci, wannan sai sa masa rowa. In da yana kyautata yaransa na kasuwa sai ya daina, wani ma sai ya kori yaran nasu da sauransu. Sannan suna sa mutum jin tsoro. To kaga dai fitina ce, jarrabawa ne, idan mutum ya cinye shi ke. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka yi maka afuwan, wa anna Allah indahu ajrun azim. Lalle Allah wato a wajensa akwai lada mai girma, akwai ladan da ya fi dukiyarku ya fi ‘ya'yanku. Saboda haka ku yi kwaɗayin abin da ke wajen Allah ta hanyar ɗa'a ga Allah. Ku rabu da ‘ya'yanku da dukiyoyinku, kar su hana ku ɗa'ar Allah. Saboda me? Saboda idan kuka bi Allah, to a wajen Allah akwai abin da ya fi ‘ya'ya, akwai abin da ya fi dukiya. Saboda haka dukiyarka kar ka bari ‘ya'yanka su sa ka rowa, kar ka bari ‘ya'yanka su hana ka zumunci, su hana ka taimakon ‘yan uwa. Saboda dukiyar da ka bayar ita ce taka. Haka manzon Allah ya ce a cikinku waye dukiyar magajinsa ta fi tasa a gunsa? Suka ce a ya za a ce dukiyar magajinka ta fi taka? Sai manzo Allah ya ce fa maluhu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Dukiyarka ita ce wacce ka gabatar, ka ɗiba kai sadaka, ka taimaki yan uwa, ka taimaki addini, ka taimaki mutane. Wannan da ka bayar ita ce ta. Dukiyar magadanka kuma abin da ka ƙi ɗauka ka bayar shine na magajinka. In ka yi rowa don ka bar wa magada, to kanka ka yi wa rowa, kanka da kanka. Duk abin da ka bayar shi ne za ka samu sakamakonsa a lahira. Amma kaga yanzu mutane dukiya, ‘ya'ya sun sa su rowa. Kullum mutane wai suna tunanin magada. A to kai da dukiyar ka zo duniya, ba sai da ka zo duniyar ka samu dukiyar ba. Kuma duk wanda ka ga an haifa da arzikin sa aka haife shi. Kana iya bar wa 'ya'yan ma kai rowa ka bar musu kuma su wulaƙantar da dukiya. Ai ana yawan samun haka. Wanda kuma ma ya fi kowa ɓatan basira, wanda shi kuma Zai taimaki addinin ba, ba zai ji daɗin dukiyar ba, wai don ya bar wa yaya, ya bar wa magada. Shi bai ji daɗi ba, bai taimaki, bai ji daɗin duniya ba, bai kuma sai lahira. Wannan ya fi kowa ma wauta. Saboda haka abin da ke wajen Allah ya fi ‘ya'ya, ya fi dukiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku masu imani, idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku abin da za ku iya rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine furqana, abin da za ku iya tantancewa, za ku iya rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin haske da duhu. A wannan ayar kaga dalili ne da ke nuna ashe tsoron Allah haske ne a cikin zuciya. Tsoron Allah haske ne a cikin zuciya, sannan tsoron Allah yana ƙara wa mutum ilimi. Kaga furqanan ɗin na ai ilimi ne, abinda za ka iya tantance abu, kuma ba ma na duniya ba, na lahira ba, kamar yadda malamai suka fassara. Akwai malaman da suka fassara cewa abinda za ku iya rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin abu mai amfani da marar amfani. Kaga wannan harkar ilimin duniya ne. To kaga ashe ka ji tsoron Allah, Allah zai baka ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Duk lokacin da al'umma ta ji tsoron Allah, to lalle za ta samu ilimi da ma'arifa, za ta samu ilimi na addini, za ta samu ilimi na abin da ya shafi harkar duniya. Inda a ce al'ummar musulmi za su bi Allah yadda ya kamata, to sai sun fi kowa ilimin addini, ilimin ma, ilimin rayuwar ma. Wannan ilimin boko da ba a hannun musulmi yake ba. Asalin ilimin boko a hannun musulmi yake. Ka je ka ga duk wani ci gaba na zamani da kake gani, musulmi ne suka fara. A ƙasashen musulmi aka fara gani. Sai da musulmi suka yi shekara 800 da ganowa cewa duniya a dunkule take kamar kwai, sannan Bature ya gano haka. Ƙasashen musulmi sun yi ɗaruruwan shekaru da jami'o'i, university, kafin ƙasashen Turai su san da jami'a. Ƙasashen musulmi a nan aka fara samun asibiti a birnin Bagada. Lokacin Bature ma yana hali na abin da suke kira dark age, hali na rashin wayewa, hali na ƙidahumanci. Kuma a ƙasashen musulmi suka kwaikwayi yadda ake plan ɗin gari, town planning. A ƙasashen musulmi, a Kufa aka fara yi. Wani sahabi da ya je gwamna a Kufa ya ga duk ta mammatse, ya sa aka yi layuka kuma aka yi ƙaton fili a tsakiyar gari don koyar da yara training. Shine aka kwaikwaya ake yin stadium. To za ka ga duk irin waɗannan ci gaban da kake gani a ƙasashen Turai, daga ƙasashen musulmi suka kwaikwaya. Sun zo sun yi karatu a irin Spain, Iraki, Misira da sauransu, suka ɗauki wannan ilimin. Bature ya gwammace ya ta yi wa malamai a ciyawar doki don su karantar da shi ilimi. Haka suka yi ta yin wannan ilimin na rayuwa a ƙasashen musulmi. Saboda haka daga baya ne da musulmi suka kauce wa hanyar Allah, sai Allah ya ɗauki ilimin ya danƙa maƙiyansu. Amma har yanzu da musulmi za su ji tsoron Allah, da kowanne ilimi sai ya koma hannunsu. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa Da Allah ke cewa in tattaqullaha yu'tikum kiflayn min rahmatihi, ko idan kuka ji tsoron Allah, to Allah zai ba ku ninki biyu na rahamarsa ta duniya da lahira, ku ji daɗin duniya, ku ji daɗin lahira. To saboda haka a nan malamai suka ce wannan aya ta nuna cewa shi ilimi yana, wato tsoron Allah yana ƙara ilimi. Wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku idan kuka ji tsoron Allah, zai kankare muku zunubanku waɗanda suka gabata. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku. Zunubai a nan shine zunubin da yake haƙƙin Allah, amma zunubai waɗanda suke tsakaninka da ɗan adam, ka ci haƙƙin wani, to wannan sai ka nemi ya yafe ma tukunna Allah zai kankare ma wannan zunubin. Wallahu dhul fadlil azim, Allah mai falala ne mai girma. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke shirya ma makirci. Wannan ana tunatarwa ne, Allah ana tunatarwa akan ni'imar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan a nan a ayoyin sama ya tunatar da shi ni'imar da yawa mu'minai, to a nan yana tunatar da shi ni'imar da ya masa shi akan kansa. Abin da ya faru a nan shine bayan a sababin saukar da wannan ayar, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da da'awar musulunci, kafirai sun ɗauki matakai daban-daban, kuma wannan sunna ce ta da'awar musulunci. Sun ɗauki matakai daban-daban, sun ɗauki mataki na su hana shi, bai hannu ba. Sun ɗau mataki na ɓatanci, na ƙaryatawa da tuhumarsa da shi mahaukaci ne, da tuhumarsa da shi matsafi ne, boka ne, maƙaryaci ne, mawaƙi ne, wani mutum ne ma yake koyar da shi. Kaga sun fara bin hanya ta yarfe da bata yi amfani ba, sai suka koma a wajen Abu Ɗalib, baffansa ne ba shi kariya don ya hana shi. Da bai hana shi ba, sai suka koma kuma kwaɗaitar da shi cewa in shugaban in aljani ne ya kama shi, za su yi kuɗi-kuɗi a yi masa magani. In shugabanci yake so, za su bar shi ya zama shugabansu. In ma kuɗi yake so, talauci ne sa yake ta wannan wa'azin, za su haɗa su yi kuɗi-kuɗi ya fi kowa kuɗi. Da wannan ba ce magani ba, sai suka ce to yanzu a zo a yi haɗakar addinai, a yi haɗakar addinai, ya yadda su bauta wa gumaka tsawon shekara, shi ma su ma za su yadda su bauta wa Allahnsa tsawon shekara. Allah ya hana shi, ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ka ce ya ku kafirai, ni ba zan bauta abin da kuke bauta. To da wannan ba ce magani ba, sun ɗau matakai na cutarwa, kamar yadda muka sani Abu Jahal da matarsa sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan, tunda shi manzon Allah yana da dangi, yana da kariya, ba kowace cutarwa za a masa ba, sai suka koma cutar da sahabbansa. To ƙarshe ma dai sai suka yanke shawarar ma kashe shi ma za a. To akwai wani gida da suke cewa Darun Nadwa, kamar wani zauren majalisa ne ta dattijan Maka, wanda aka in wannan majalisar ta zauna ta zartar da abu shi ke. To sai suka zauna a wannan gidan akan cewa za a yi shirye-shirye na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito. Sai manya-manyan mutanen Makka ne suka taru a wannan guri da ake ce masa Darun Nadwa.
Sai shaiɗan ya zo a siffar wani tsoho, Iblis. Iblis ka san shi ne shugaban shaiɗanu. In kuma ka ce shaiɗan kai shiru, to shi kake nufi. To sai ya zo a siffar wani tsoho, da suka gan shi zai shigo suka ce, "Waye kai?" Sai ya ce, "Ai ni wato wani tsoho ne daga cikin tsofaffi, dattijo ne daga cikin dattijan Larabawa," ko kuma a wata ruwayar daga Najar, ni dattijo ne daga Najar. Najar wani gari ne a ƙasar Yemen. To shi yasa a Hausa ma idan aka samu tsohon da ya fiye ƙiriniya ko baya kame kansa ko yana ayyukan da ba su kamata ba, sai ka ji ana tsohon Najadu. Kaga asali daga wannan, saboda shi shaiɗan da ya zo a siffar tsofaffi sai ya ce ai shi daga Najar yake. Ya ce, "Na ji a taron da za ku yi ne, shi ya sa ni ma sai na ga dacewar in zo in halarci wannan taron da kuke yi." Saboda haka sai suka masa izini sai ya shigo. Shi ne sai da ya shigo, sai ya ce, sai aka fara tattaunawa. Sai wani mutum ya ce, "Ku yi nazari a lamarin wannan mutumin Muhammadu. Ku yi nazari a afuwan shi." Shaiɗan ɗin shi ya ce, "Ku yi nazari a lamarin wannan mutum." Sai wani ya miƙe ya ce shi shawararsa a kama shi a tsare shi kawai, a yi masa wato a tsare shi gaba ɗaya ma, a yi masa ɗaurin rai da rai. Ku tsare shi kawai ku jira mutuwarsa. Kaga ɗaurin rai da rai kenan ko? Shaiɗan yana jin haka sai ya ƙwalla ihu, ya yi ihu, ya ce, "Wallahi wannan ba ra'ayi ne mai kyau. Idan har kuka tsare shi, ai yana da sahabbai, yana da wanda suka yi imani da shi, wallahi za su iya fin ƙarfinku su je su ƙwace shi su fitar da shi daga inda kuka tsare. Wannan ba ra'ayi ba ne, ku canza shawara." Sai wani ya miƙe ya ce shi a ganinsa a kore shi ma gaba ɗaya, ya fice ma daga garin a huta da shi. Idan ya fice shi kenan can ya tafi ya abin da. Sai shaiɗan sai ce, "Wannan ma ba ra'ayi ne mai kyau. Ku ba kwa ganin cewa mutum ne mai zaƙin baki, yana da iya magana, sannan maganarsa tana saurin kama zuciya?" Ya ce, "Wallahi in kuka aikata haka, zai je ya tara mutane su zo gaba ɗaya su haɗe kanku, su yaƙe ku, su kore ku daga garinku, su kashe shugabanninku." Sai suka ce masa, "Eh, gaskiya fa haka ne. Saboda haka lalle fa a duba wani ra'ayi." Sai Abu Jahal ya ce shi a gashi ya ce, "To ni kuma zan nuna muku, zan kawo muku ra'ayi, shawara mai kyau." Suka ce, "Wace shawara ce?" Sai ce, "Yadda za a yi, mu ɗauko wato samari majiya ƙarfi daga kowace ƙabila su ba da gudunmawar samari. Kowanne saurayi mu ba shi takwabi, irin takwabin nan da ake cewa gayawa jini na wuce, ma'ana mai saurin sari abu. Kowanne mu ba shi takwabi, in ya so a je su je gaba ɗaya su haɗu su kashe shi. Idan aka yi haka, kowace ƙabila kaga da hannunta a kisa. To ƙabilarsa ai ba za su iya karawa da dukkanin ƙabilun Larabawa ba ko? Dole su haƙura. Aka ce an kashe Muhammadu, su waye suka kashe shi? Ai ƙabila kaza da kaza da za su iya tunkara duka ƙabilun Laraba su ce za su ɗau fansa? Ba za su iya. Nan fa shaidan ya ihu ya ce, "Eh wallahi ka zo da shawara, wannan ita ce shawara." Saboda haka sai suka wato tafi akan wannan shawara cewa suka haɗa samari Majiya ƙarfi daga kowace ƙabila, aka ba su miyagun makamai cewar su je su kashe Muhammadu. Shi ne suka je suka kewaye shi inda yake kwanta da daddare, suna leƙawa ta wata ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa Sayyidina Ali ya kwanta a kan shimfiɗarsa da dama ya kunsa, shi kuma ya fita. Har ya fita ma ba su gan shi. Su dai Allah ya sa musu bacci, da suka farka suka leƙa ta wata ƙofa, suka ga Sayyidina Ali a kwance, sun ɗauka manzon Allah ya, suka ce yau yana nan, gashi nan. Suna jiransa sai ya fito su gama da shi. To ƙarshe dai da Sayyidina Ali ya tashi suka gama ba manzon Allah ba ne, ya riga ya tafi. To shine sai Allah yake cewa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke ƙulla ma makirci. Makircin da suke ƙullawa shine liyuthbituka, dan su tsare ka. Kaga akwai wanda suka ba da shahara a ɗaure shi, ɗaure rai da rai. Aw yaqtuluka, ko su kashe ka. Aw yukhrijuka, ko su kore ka daga Makka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin makirci kuma Allah shi ma yana shirya musu martanin da zai mayar musu akan makircin da suke yi. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafificin mai mayarwa da masu makirci makircinsu. Saboda kaga makircinsu bai kai ba. A dama kafirai wannan sunnarsu ne, suna da makirce-makirce sosai. Kuma malamai suka ce duk mai yin makirci to matsoraci ne. Tsoro shi ke sa a yi makirci. Ai tsoro ne, suna tsoron addinin Musulunci, amma dai a tarihi da wahala ka ga zamanin da ake ƙulla wa musulmi da musulunci makirci irin wannan zamani, saboda ta ko'ina, ta ko'ina yanzu ka duba kafafen yaɗa labarai, ana amfani da su don ƙulla musulmi da musulunci makirci. Sannan ta hanyar ƙungiyoyi, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin haƙƙin ɗan adam, wannan da yawansu ƙungiyoyi ne aka kafa don yaƙi da musulunci. Sannan a cikin gida ana haifarwa da musulmi da musulunci wasu musulmi waɗanda aka ba su kwangila ta yaɗa ɓarna a cikin al'umma don lalata tarbiyyar mutane. Ga masu yaƙi da tunani, ga ƙungiyoyi ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da sunan addini, su kuma za su riƙa sassauta wa mutane addini da sunan rukusa, da sunan sassauci, sai a hana ka kishin addini, a hana ka aikata addininka yadda ya kamata, ko kuma duk wanda zai tashi domin da'awar addini irin wannan sai su ɓata sunansa. To duk makirce-makirce kusan wato lokacinsu da dukiyarsu suna ƙarar da ita ne akan ƙullawa musulmi da musulunci makirci. Shi yasa an tabbatar ba da a ce makircin da yanzu ake shirya a musulunci babu abin da za a shirya masa da ya ruguje. Wannan makirci da ake ƙulla musulunci, to babu abin da za a shirya masa wannan makircin da ya ruguje. Ga haɗa rigingimu a ƙasashen musulmi, haɗa rigingimu a ƙasashen musulmi, a haɗa waccan ƙasar da waccan faɗa, ko kuma a cikin gida a haɗa wutar faɗan ƙabilanci a tsakankanin al'ummar musulmi. Kaga duk wannan makirce-makirce ne, banda makirci da ya shafi harkar lafiya da ilimi.
Musamman harkar ilimi, me yasa kaga suna kashe kuɗinsu a harkar ilimi? Saboda makirce-makirce. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala, matuƙar musulmi suka ji tsoron Allah, to zai mayar wa kafirai makircinsu, ba za su iya cutar da musulmi ba. Kamar yadda yake cewa a wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to makircinsu ba zai cutar da ku da komai ba. To kaga ashe in musulmi ba su ji tsoron Allah, to a nan ne makircin kafirai zai cutar da su. Kaga kamar waɗanda suke da ra'ayin wai ba wani makirci da ake shirya musu, wai laifinsu ne, sakacinsu ne, ƙidahumancinsu. Kaga masu wannan tunanin ba wanda aka ci nasarar yin makirci a kansa sama da su. Ka ji cewar ma wai ba a yi wa musulunci makirci, to kai makircin ya fara kamawa. Bayan Allah ce wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su taɓa daina yaƙar ku ba ta kowace fuska har sai sun juyar da ku daga addinin ku idan za su iya. Ga makirci da aka yi wa ilimin addini. Yanzu ka duba da yadda ilimin addini mutane suka mai da shi baya, suka mai da shi ba komai ba, saboda makirci na Yahudawa. Ko ina za ka ga an ruguje ilimin addini. Misali, a makarantun zaure in ka je sai tsofaffin mutane da yawa. Mutum idan ya tahfiz ɗin nan, wanda wata tahfiz ɗin har ka gama ta ko tsarki ba ka gama iya, amma shi ya yi tahfiz ya yi sauka, shi kenan yana ganin ya ilimi, bayan kuma bai fara. Sannan banda wannan, ga makircin da ake shirya ilimin addini a makarantun zamani. Za ka ga ilimin addini da na larabci shi aka mai da shi baya, har aka sanya wa yara ma ƙiyayyar karanta shi a makarantun zamani. Sannan kuma ga wata hanyar da ake neman karatu, shine hanyar karatun allo. Kullum yaƙarta ake, maimakon a yi ƙoƙarin gyara matsalolin, kullum yaƙarta ake kuma don a yaƙi karatun Alƙur'ani. Yaƙar makarantar allo da ake saboda a yaƙi Alƙur'ani ne kawai, tunda hanya ce wacce ta fi kowace hanyar samun hadda Alƙur'ani. Yanzu Maiduguri, daga cikin dalilan da ya sa aka haɗa yaƙi aka lalata ta, saboda a kashe karatun Alƙur'ani. Kaga duk irin wannan makirce-makircen ana ta ƙulla su. Shi yasa za ka ga yanzu ana cewa ilimin addini ana samun sa cikin sauƙi da sauransu, amma ban ka kalli wani ɓangaren fa, ilimin addini fa yana yin baya, saboda waɗancan makarantun zauren. A nan za ka sauke littafi bango zuwa bango. To yanzu malamin zaure in ya mutu ma ana samun magajinsa ne? Za ga wannan ma duk yana nuna akwai barazana sosai akan ilimin addini. To saboda haka ɗabi'a ce, al'ada ce ko sunna ce ta da'awar musulunci, dole a samu masu yi mata makirci, dole ne a kowanne guri, a kowanne zamani.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا، قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Ka tuna lokacin da wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. Idan ana karanta wa kafirai ayoyin kafiran Qurayshawa, ma'ana ayoyin Alqur'ani, sai su ce mun ji, launa sha'u la qulna mithla hadha, mu ma da mun ga dama da mun kirkiro irin wannan abun da kake faɗa mun faɗa, me a ciki, muka ga dama ma za mu faɗe shi. In hadha illa asatirul awwalin, suka ce ai ba komai ba ne wannan, kawai tatsuniyoyin mutanen da ne, wasu ƙaryace-ƙaryace ne da tatsuniyoyi irin na mutanen da. Kaga wannan ai shi ne Allah ya ƙalubalance su kuma suka kasa faɗar kawo makamancin Alƙur'ani. Ya ce su kawo surori 10, suka kasa. Ya ce su kawo sura ɗaya, suka kasa. To kaga a ƙarshe Allah ya ce kai ko mutane da aljanu za su haɗu ba su isa su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani. Kuma yanzu ba muna zamani na da ake cewa wai a tarihin ɗan adam wai ba a taɓa samun zamanin da ɗan adam yake da ilimi irin yanzu ba, duk da wasu malaman sun ƙaryata. To amma me yasa a ƙirƙiro makamancin Alƙur'ani? Kaga har yanzu an kasa. To shine sai Allah yake cewa wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika. Ka tuna lokacin da suke cewa Allah, in ji fa kafiran Makka, ya Ubangiji, in har wannan Alƙur'ani gaskiya ne kuma ce daga wajenka yake, kai ka saukar da shi, to fa amtir alaina hijaratan minas sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama, kamar yadda kai wa mutanen Annabi Lut kenan, a itina bi azabin alim, ko kuma ka sauko mana da azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan a Ibn Kasir, yardar Allah tabbata gare shi, ya ce wannan ya nuna jahilcinsu. Inda ba jahilai ba ne da sai su ce, ya kamata su ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fahadina lahu wa waffiqna littiba'i. Abin da ya kamata su ce, ya Allah, in har wannan Alƙur'anin gaskiya ne kuma daga wajenka yake, to ka shiryar da mu, kai mana muwafuka wajen binsa. Haka ya kamata su ce, in har gaskiya ne Allah ka shiryar da mu mu bi shi. Amma suka ce wai in gaskiya ne wai kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka sako mana da azaba mai raɗaɗi. To shine sai Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ai Allah ba zai azabtar da su ba alhalin kana cikin su. Tunda kana cikin su to Allah ba zai azabtar da su. Malamai suka ce azaba ta al-istisal, ba zai musu gamammiyar azaba irin yadda ake halakar da mutane gaba ɗayansu ba. In dai annabi yana cikin mutane to ba a halakar da su gaba ɗaya, sai dai za a iya ɗora musu wasu cututtuka, wasu musibu don su koma zuwa ga Allah. Amma an kaga an halakar da al'umma to annabinta ya bar cikinta. Haka Annabi Yunus sai da ya fita, Annabi Lut sai da ya tafi, Annabi Musa sai da ya tafi.
Annaba sai sun bar cikin al'ummarsu. To shine ya ce a nan, ya ce Allah ba zai azabtar da su ba irin wannan azaba da suke faɗa ta halakarwa ga mamiya matuƙar kana cikinsu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah ba zai musu azaba ba alhalin wato ana nema musu gafara, alhalin akwai muminai a cikinsu da suke istighfari, suke neman gafara. Saboda a lokacin akwai wasu muminai da ba su hijira ba, irin kafirai da masu rauni da aka hana su yin hijira. To akwai wanda ba su hijira ba, to suna yin istighfari, saboda haka sai suka ci albarkacin wannan istighfari. Kaga a nan za mu koyi darasi. Daga cikin darasin da za mu koya shi ne Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim, Allah ba zai azabtar da su ba alhalin kana cikinsu. To kaga a nan ya nuna sun ci albarkacin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da wato Allah yake yi domin cin albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗanda kuskure ne mutum ya ce shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan kaga an ci albarkacin manzon Allah, da ba a cikinsu da an azabtar da su. Shi taimako ba wanda ya ce a nemi taimakon manzon Allah, abin da Allah ne zai iya kawai. Kowa ya sa akwai abin da Allah ne zai iya, manzon Allah ba zai iya. Yanzu kamar ruwan sama, ai ba za ka ce manzon Allah kai mana ruwan sama, arziki, lafiya, to wannan sanannen abu ne a wajen dukkanin musulmi, ba za ka roƙi manzon Allah ba. Amma dai akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ci albarkacinsa, amma ka ce ba ka neman taimakonsa. To kaga ko da ma gaskiya ne, ai akwai yare wanda yake na ladabi, wannan ya saba wa ladabi. Ka ce ba kai ba ma ka neman taimako, kaga ya saba ladabi na magana. Ko magana gaskiya ce, akwai hanya da ya kamata a ce an isar da ita. Yanzu ka isa ka je gaban gwamnan garin ka ce, mai girma gwamna, ba na neman taimakon? Ai kaga akwai maganganun da na gaskiya ne, amma dai hanyar isar da su in ba kai takatsantsan ba sai ka ruguje waɗannan maganganu. Kamar a malamai ne da suka kawo misali da mutum kana neman a tarihin mahaifinka, musamman tarihin kakanka. Zuwa za ka ce wa babanka, da Allah baba, wai asalin ubanka daga ina yake? Haka za ka ce, to ba ubansa ba ne? Amma in ka ce masa ubansa ba, ai kaga ba ladabi ko? Amma in ka ce mahaifinka ba, kaga ka faɗi kalma ta ladabi. Saboda haka akwai ladabin magana, musamman ma kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an fi son a kiyaye ladabin magana gare shi fiye da kowa. An fi so a kiyaye ladabin magana gare shi. Yasa Allah ce la taj'alu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzo Allah tsakaninku irin yadda kuke kiran junanku. Kaga shi yasa sahabbai tun daga nan ba sa kiransa yadda suke kiran juna. Ɓoye ma sunansa suke ce ya Nabiyallahi, ya Rasulallah. Daga cikin darasin da za mu koya a waɗannan ayoyin shine a kowane lokaci mumini yana jin tsoron zamiya daga kan hanyar Allah. Daga cikin darasin da za mu koya a waɗannan ayoyi Shine babu makawa dole ne musulmi ya umarni da kyakkyawan aiki, ya riƙa hani da mummunan aiki. Sannan tsoron Allah shine ƙofa da take buɗe duk wasu abubuwa waɗanda suke masu kyau. Waɗannan kaɗan daga cikin darussan da za mu koya kenan a waɗannan ayoyi da muka karanta, kuma insha Allah